العالمين, وصلوات الله وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan dare na Laraba 11 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama tana 1447, wanda ya daidai ga 3 ga watan 9 2025, dan ci gaba da darasi na Sahih Muslim, wanda lokaci da ya tsaya mun lokacin da ya wuce mun tsaya kan hadisi na 102 a wannan nuska wadda muka canza kenan, wanda kamun hadisin a yau za mu ci gaba akan hadisi na 103, wanda kamun hadisin al'imamun Nawawi ya aje babi da unwan babu itlaq ismil kufri ala ta'ani fi nasab wan niyaha ala al-mayyit. Wannan babi ne wanda zai yi bayanin ambata ma wanda ya soki danganan wani sunan kafiri, da kuma ambata ma wanda zai rinka raki da kururuwa lokacin da aka yi mashi mutuwa. Waɗannan guda biyun a ambata masu kalima da kafirci. Wannan shine abin da babi zai yi bayani a kan shi. Al'imamu Muslim ya ce wa haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qala haddathana Abu Muawiya. Daga nan al'imamu Nawawi sai dakatar da isnadin, ha wa hawwala al-isnad, sai ya juye ya ɗauko wani isnadi daban. Ya ce wa haddathana Ibn Numair wal lafzu lah. Ya ce Ibn Numair ya labarta man wannan lafzi wanda zan ambata maka na shi Ibn Numair ne. Ina ƙara maimaitawa saboda lalatattu da Allah ya jarabci mu da su a wannan lokaci na magana ta annabi za ta zo su ce ƙarya ce, su wane ne suka rawaito ta? Kana ji lafzi wanda aka ambata, al'imamu Muslim sai ya faɗa maka wa ya ambata wannan lafzi. To balle wai a ce ƙarya ta shigo zuwa ga hadisai na ma'aiki. A'a, akwai hadisai za'ifai, akwai hadisai wanda ba su inganta ba, amma wanda aka ce sun inganta, to maganar ka ce ƙarya ce, sai dai in danganan mutum da baban shi ƙarya ne. Bi ma'ana a ce maka ɗan wane, in zai iya zamowa ƙarya, ya zamana ƙarya aka yi cewa kai ba ɗan shi ba ne, to wasu hadisan ana iya cewa ƙarya ne, ba annabi ne ya faɗi su ba, saboda tabbatuwarsu da tantancewa da malaman hadisi suka yi a kansu. Ya ce wallafzu lahu qala haddathana abi wa Muhammad ibn Ubaid kulluhum عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, دقدي أبو هريرة رضي الله عنه يتي قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, ما أيكن الله تيرا دا أمنشن الله ستبت قريش يتي اثنان في الناس, أبابي قدا بيو أتكم متاني هما بهم كفر. Ababe guda biyu kafirci ne kuma mutane suna aikata shi. Na ɗaya, at-ta'anu fi nasab, su ga danganan mutum, wan niyahatu 'ala al-mayyit, da yin kururuwa da raki da yin maganganun da ba su dace ba lokacin da aka yi ma mutum mutuwa. Babi wanda ya wuce, kuna ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya soki lamirin wanda ya dangantu da wanda ba baban shi ba, shi ma ya sifanta dangantuwa ta mutum ga wanda ba baban shi ba, saboda tsantsanin ya danganta kanshi ga baban shi, annabi ya ambace shi kafirci. A nan kuma wanda ya tabbata ɗan wanan ne, ka zo ka ce ba ɗanka ba ne, in ɗanka ne, in ɗan wani ne ka kore wannan ɗan ka ce ba na wane ba ne. Shi ne wannan babin zai yi magana. Ka danganta kanka ga wanda ba babanka ba ne, annabi ya ce mashi kafirci ne. Haka ka zo ka tar da wanda yake yana dangantuwa ga wani, ka ce wane ba ɗan wane ba ne, shi ma kafirci ne. Saboda ɗaya daga cikin ababe wanda suke guda shida wadda addinin musulunci ya zo ya kare, danganan mutum da mutum ɗaya ne daga ciki. Muna ƙara maimaitawa, duk inda ka ji an ce a yi wani abu a musulunci, to yana shiga cikin waɗannan ababe guda shidda ne. Ko dai addini za a kiyayewa, ko ran ɗan adam za a kiyayewa, ko danganan mutum za a kiyayewa, ko dukiyar mutum za a kiyayewa, ko hankalin mutum za a kiyayewa, ko mutuncin mutum za a kiyayewa. To waɗannan ababe su ne shari'a take kewayawa a gefensu. Duk abin da ka gani ko menene, in ka ji umarni na shari'a na ku yi ko ku bari, suna kewayawa cikin waɗannan ababe guda shida ne. Su ne ake ce ma maqasidu shari'a, manufa ta shari'a. To kiyaye dangane na ɗan adam yana daga ciki. Don haka lokacin da wani mutum ya zo ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, inna imra'ati waladat waladan aswad, matata ta haifi ɗa baki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fahimci abin da yake nufi, yana ganin yana yiwuwa ba ɗan shi ba ne, tun da balarabe ya zo da ɗa baki, inda cikinmu ne shi kenan sai shiga cikin dangi. To amma farare sai ya hiddo ɗa baki. To a wannan lokacin ya fara shakka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ke mashi wahyi, ya ce mashi kana da raƙuma? Ya ce yana da. Menene kalan wannan raƙuma suke? Ya ce jajjaye ne. Ya ce ba ka samun toka-toka cikinsu? Ya ce ai suna da yawa a ciki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mashi ƙaƙa hakan ta samu, yaya aka yi cikin raƙumanka wanda suke jajjaye aka samu wanda suke toka-toka? Wannan balarabe sai ce la'allahu naza'ahu irqun, yana yiwuwa wata jijiya daga cikin kakanni ta jashi, yayo kama da ɗaya daga cikin kakannin shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la'alla ibnaka naza'ahu irqun, yana yiwuwa ɗanka ma wata jijiyar ce cikin kakannin shi akwai wanda yake toka-toka, ko wanda yake baki-baki nake son in ce, kamar yadda raƙumin nan ya fito toka-toka, kai kace yana yiwa cikin kakanni ne suka ja shi, yana yiwa ɗanka ma cikin kakanni suka ja shi. Dukkan wannan saboda annabi ya kiyaye a soki wani dangane wanda yake tabbatacce ne. Kun ji hadithi na li'ani, lokacin da aka zo ana tuhumar wani da ya yi zina da macen wani, kai mijin ne ma ya zo ya tarda shi. Da miji ya zo ya kawo ma annabi, annabi ya ce to ko dai ka kawo shaidu ko a bulala. Mun labarta wannan li'ani a baya. Annabi sai ya ba da sifofi, ya ce in ta zo da shi da abu kaza da abu kaza to na wane ne, saboda ka a shigar da wani gidan wani. Wani lokaci fa Saboda an samu auratakewa, annabi yana ganin kaman ma sai ya ƙi kula da wannan kamai. Wata rana da aka yi jayayya da Abdu ibn Zam'a da kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas, lokacin da ɗan uwan shi ya masa wasiya da wani yaro ga wata baiwa, yace gidan nan ina da ɗa. Da aka zo annabi da ya tashi sai ya ma mai wannan baiwa hukunci da cewa ɗana shi ne. Amma annabi sai ya ga yayi kama da wancan mutumin. Annabi ya ba shi ɗan saboda kiyaye cewa wannan baiwa ta wannan zama'a ne. Amma annabi da ya ga kama ya ce masauda, kakki ɗauke shi matsayin ɗan uwa, ki saki jiki gare shi, ki sa hijabi ki kare jikinki daga gare shi. Dukkan wannan yana nuna addinin musulunci yana kiyaye ɓangaren dangane. Don haka ma uquba ta zina saboda shigar da wani ɗa wani gida ne ba ta hanyar halal ba, in ya zamana tsakanin ma'aurata ne, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi umarni da a jefe shi wannan wanda ya wannan abu har mutuwa, har mutuwa. In mutum ya zama da ya taɓa aure, ana jefe shi har mutuwa, namiji ne ko mace. Dukkan wannan dan kiyaye dangane na ɗan adam. To anan ma ga yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ithnani fin nasi, ai abubuwa guda biyu. Ithnani mulhaq ne da musanna, kamar da za a ce zaidani, zaidu da zaidu. To haka ithnani shi mulhaq ne bil musanna, ba musanna bane. Me yasa ya zama mulhaq bil musanna? Dan bai da guda. Zaidu da zaidu sai mu ce zaidani. To amma biyu ithnani, kai ka taba ganin ithnu balle ka ce ithnani musanna ne? To wannan mulhaqun bil musanna ake ce mashi saboda ya rasa ɗaya daga cikin shurut na musanna, dan ba za ka ga ithnu ba. To shi kuma wanda aka ce ma abu guda biyu ne, ana buƙata akwai ɗaya ga ɗaya. Ithnani wannan mubtada ne marfu' wa alamatu raf'ihi al-alif, saboda mulhaqun ne bil musanna. Shi kuma musanna ana mashi i'rabi, in zaka mai raf'a kana yi mashi raf'a ne da alif, alif ya zamo alamatan lirraf'i. Bil alif irfa'il musanna wa kila idza bi mudmarin mudafan usila. Har lokacin da ce kaza kathnaini aw ithnataini, kenan wannan mulhaqun ne bil musanna mubtada ne. Abubuwa guda biyu annabi ya ce ithnani fin nas, ai ababe guda biyu wanda suke tabbace cikin al'amuran mutane, wanda mutane suna yin su. Kenan fin nas ɗin nan sai zama jar wa majrur ne muta'alliqun bi khabarin mahdhuf, ay thabitan fin nas, suna tabbace a cikin mutanen mutane. Su kuma waɗannan ababe guda biyu, huma bihim kufrun, kafirci ne mutane suke aikata shi. Mun yi bayani baya tare da maimaici saboda wannan babi wanda Kitabul Iman, al'imamu Muslim yana kawo hadithai wanda suke suna magana ne kan imani. To da an yi magana kan imani, dole a zo da magana akan abin da ke warware imani. To sai yana ɗauko lafuzza na wasu ababe wanda halaye ne yana yiwa musulmi ke yin su, to amma daidai suke da hali na kafirai, sai annabi ya ce musu wannan abu kaza kafirci ne. Kenan ababe guda da aka ce kafirci ne, shin ana nufin Kafirci wanda zai fidda mutum daga musulunci, mun riga mun yi bayani baya. Kafirci a lugha yana nufin rufe abu. To wani lokaci rufe wani abu haƙiƙa ana ce mashi kafirci. Wani lokaci butulci da Allah Maɗaukakin sarki ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabilan wa man kafara. Allah ya wajabta hajji ga mutane ga wanda ke da iko, sai Allah ya ce wa man kafara, wanda ya butulci. Allah ya baka hali kake, kaga wannan ba fita daga musulunci ba ne. Ko kuma wannan ababe ne hali ne na kafirai, kafirai ne ke yin haka, ku musulmi ka ku yarda ku yi haka. Ko kuma a'a, wannan yana kamanta ka da kafirai. A ƙarshe dai za mu ji bayani a gaba. Kenan nan kafirci ana ambata shi ga wasu ababe wanda suke na saban Allah ne, wanda ba su kai su fidda mutum daga cikin musulunci ba, kamar yadda muka ambata a baya. Amma wannan kufrun duna kufrin ne, kafirci ne wanda bai kai matsayin fidda mutum daga cikin musulunci ba. Mun yi bayani a baya cewa kafirci, akwai kafirci wanda na ƙudurcewa ne, akwai kafirci na aikatawa. Haka munafici, akwai munafici na ƙudurcewa, akwai munafici wanda yake na aikata irin aiki na munafikai ne. To in baka bambanta tsakanin waɗannan ba, za ka rinka ɗaukan kaf kana aji mu mutane. Duk abin da ka ji an ce kafirci ne, sai ka ce kafirci ne. To sai an fahimci wannan, shi zai sa a fahimci maganganu na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na farko, at-ta'anu fi nasab, suka ta dangane da mutum. Wani dan wane ne, sai ka zo ka ce a wane shege ne, ai mu mun san yadda aka yi, wane ba shi ke ake gani da wance ba, wane ba shi ne ake gani kaza da kaza ba, wance ba ita bace ke hita tana abu kaza tana abu kaza, wa ma ya sani wannan ɗiyan nashi ne ko ba nashi ba ne. To wannan mugun abu ne, saboda sa shakka ne cikin wani haƙƙi wanda mutum ya cancance shi. A dangane da wani wanda yake ba kada dangane da shi, annabi ya ce mashi kafirci ne. Haka wanda ya danganu da wani ka fidda shi daga gare shi, shi ma haka nan. Wanniyaha, da kururuwa lokacin da musiba za ta samu, kururuwa tare da faɗan wasu ababe, ya zama da amma mutum mutuwa. Mutanen da wasiya suke yi ma na a zo a yi masu kuka wanda ya dace da su. To don haka al-Imam al-Bukhari ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce innal mayyita yu'adhabu bi buka'i ahlihi alaihi. Shi mamaci ana mai azaba saboda kuka da mutanen shi suka mashi, ba kuka irin na zuba hawaye ba. Dan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai lokacin da yaro ke ɗaukar rai a hannun shi, Annabi ya rinka hawaye. Aka ce hakan ma'aikin Allah zaka rinka hawaye? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ai tausayi ne. Kenan ba a hana mutum yayi kuka, saboda kuka yana zuwa ne kai tsaye lokacin da abin kuka ya zo. Amma abin da ake nufi nan da anniyaha shine kururuwa ta mutanen jahiliya. Za su rinka kuka irin kuka na tsuntsaye, annawar ɗin nan, kuka irin na wala ko tantabara ko abin da ya kama da haka. Wajen kukan nasu akwai wata rerawa wadda suke ma kuka na daban. To wannan an hana shi. Lokacin da aka faɗi hadithi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abdullahi Ibn Umar ya ce almayyitu yu'adhabu bi buka'i ahlihi alaihi.
Aisha radiyallahu anha ta ce, ina ga dai mantuwa yayi. Ta kaka ne zai zamo mutum ya mutu, wasu daban su aikata wani abu wanda ba shi ya aikata ba, kuma a azabtar da shi saboda wannan abu wanda suka aikata. Aisha radiyallahu anha ta ce gaskiya Abdullahi Ibn Umar ba makaryaci ba ne, haka Umar radiyallahu anhu ba makaryaci ba ne, amma yana yiwuwa sun manta ne. Wata bayahudiya ce ta mutu, suka zo suna kuka a kanta. Annabi ya ce suna can suna kuka, ita kuma ana can ana mata azaba a kabari. Amma ba wai mamaci in ya mutu ba, iyalan mamacin nan suka mashi kuka, zai zamo an je an azabtar da shi. Aisha radiyallahu anha ta aje aya, ta ce Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Aya ta ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan laifin wata rai. To ga aya ta Alƙur'ani ta zo da cewa wata rai ba ta ɗaukan laifin wata rai. Ga kuma hadithi na ma'aiki ya nuna mamaci za a iya a azabtar da shi saboda kuka da aka rinka yi mashi tare da raki. Kaga yanzu da an zo ga 'yan zamani dandanan sai ka ce wannan hadithin ƙarya ne, sai ka ce wannan hadithi ƙarya ne saboda ya ci karo da aya. Saboda kai baka karanta ilimi ba, baka san in aka samu irin wannan ƙaƙa ake sasanta tsakanin nassi da nassi ba. Malamai da suka rinka faɗa fuskoki wanda ake iya daidaita tsakanin aya ta ƙur'ani da aya ta ƙur'ani, ko aya da hadithi, ko hadithi da hadithi, in aka ga za su ci karo, sai da suka kai wajen fuskoki guda 100, wasu sun ƙara akan haka, wanda in ba nan za a ba wannan mafita nan, in ba nan za a ba wannan mafita nan. Haka malaman usulul fiqh suka rinka zano su. A taƙaice dai, kalli ababe irin wannan, in ka ga magana ta ci karo da magana, suka ce diba ka gani yana yiwa ba wuri ɗaya ba ne, nan an keɓance ta da wani wuri, nan an keɓance ta da wani wuri. Ko kuma in ba wannan ba, kalli yana yiwuwa wannan magana a wani lokaci ne, wannan kuma a wani lokaci ne. Ko kuma kalli magana yana yiwuwa wannan wani mutum ne da daban aka ma wannan hukuncin, wannan hukuncin kuma wani mutum ne na daban. Ko kuma a'a, hukuncin ba ɗaya ba ne, ko kuma fuskar da aka yi hukuncin ba ɗaya ba ne, ko kuma nan ana nufin ‘yan kaɗan ne, nan ana nufin da yawa ne, ko kuma ana nufin yanzu ne, nan kuma ana nufin can gaba. Wannan shine malamai masu magana da ilimi suke aje nassosi inda ya kamata a aje su. Amma in ya zama da lokaci ya yi da jahilai za su rinka magana, to da abu ya ci karo da hankalinka kurum, kai wannan abin ya lalace kenan. Wani irin hankalin kuma? Irin hankalinka wanda kake baka karanta ilimi ba. Malamai sun da suka yi maganganu akan irin wannan. To yanzu ta kaka ne za a ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai wadda take mai laifi. Waziratun wannan sifa ce, ai nafsun wazira, wata rai wadda take mai laifi, la taziru wizra ukhra, ba ta ɗaukar laifin wata rai daban. To mamacin nan da aka makuka ya zamana za a azabtar da shi saboda wannan kuka, laifin me yayi? Shi ya riga ya mutu. Malamai suka ce ai abin da ake nufi, in ya zamana shi yayi wasiya da a mashi kukan, kaji mafita ko?
Kenan fuska ta mutum ne na daban aka keɓanta da wannan hukuncin. Me ke nuna haka? Saboda mutanen jahiliya kamar musulunci cewa suke in na mutu dan Allah irin kuka da yadda za a rinka keta riga ana wayo wani wayo kaina na mutu na lalace, dan Allah ku tada hankalin anguwa in na mutu a san cewa ni ɗin nan ina da tasiri a cikin ku. To irin wannan ne ake nufi. Wannan fuska ta farko kenan. Saboda an samu wani mawaƙin Larabawa yana cewa idza mittu fan'ini bima ana ahluhu wa shiqqi alayya aljayba ya ibnata ma'badi. In na mutu, in kika tashi faɗan mutuwa ta, ki yi kururuwa, ki yi walwala, ki yi wayo ki wayo kanki, bima ana ahluhu, da abin da na cancanta, mutane su san cewa lalle kam kin samu asara. Wa shiqqi alayya aljayba ya ibnata ma'badi, ki rinka keta riga ya ke diyan Ma'bad. To wannan ɗaya ne daga cikin fuskoki kenan in ya zama na wasiya yayi a yi mashi haka, ko kuma ya zama na ya kamata a ce ya hana su bai hana su ba. Akwai fuska ta biyu, abinda ake nufi da ta'azib a nan shine abinda zai samu na ta'anibi na mala'iku. Dan akwai hadithi wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da ita mai kukan ke cewa wa sanada, ya abin dogaranmu wanda gashi ya bar mu ba kowa abin dogaro, sai mala'ika ya ce ma shi mamacin, kai kai ne suke dogaro da kai. To wannan wani bala'i ne ga shi mamacin an faɗa mashi haka. In ta ce wayyo ta wayyo kanta, wanda ke ba su kula ya bar duniya, sai mala'ika ya ce mashi kai kai ne ke ba ta kula. Wannan yana cikin Sunani Abi Dawud, hadithi ne wanda yake ingantacce. Aka ce abinda ake nufi da azabtar da shi ɗin wannan ta'anibi wanda mala'ika zai rinka mashi. Suna can duk lokacin da za ta ce wa wayyo ta wayyo kanta, wana kaza nata, sai a ce kai ne wane mai taimakon mu ya bar duniya, sai a ce mashi wannan mamacin kai ke taimaka musu. To wannan ba kuma fuska ce wadda malamai suka ce shine azaba. Ka san ɗan adam yana azabtuwa da maganganu, yana azabtuwa da in aka mai magana akan abin da bai iya magance shi fiye ma da a taɓa jikin shi. Wannan fuska ce. Wasu malaman suka ce a'a, ai a nan duniya muna ganin wani zai iya yayi laifi, laifin ya hau wani. Ba shi ne hadithi na Aisha radiyallahu anha yake nuna ba cewa akwai lokacin da wasu mutane za su zuwa da niyyar rosa Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce sai a rinka a kife su gaba ɗaya, a nitse da ƙasa da su. Sai Aisha radiyallahu anha ta ce yanzu cikinsu ba akwai 'yan kasuwa ba da matafiya ba da wanda ba su ji suka gani ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce eh, abinda take son ta ce ita Aisha, menene laifin waɗannan waɗanda aka hallakar da su ba tare da sun yi laifi ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce yukhsafu awwaluhum wa akhiruhum, za a dai nitse ƙasa da su gaba ɗaya, sannan a tada kowa akan niyyar shi. Kenan nan Gashi an azabtar da waɗansu mutane wanda ba su ji suka gani ba, ba su ji ba, ba su gani ba, ga su an azabtar da su. To sai malaman suka ce shi kabari sha'anin shi ya fi kusa da duniya akan sha'ani na kiyama. An gane, mamaci yana kusa da duniya akan kusan shi da lahira. Kenan nan la yu'azzabu bi buka'i ahlihi alaihi, kamar yadda mutum bai yi laifi ba a nan duniya, za a iya zuwa wasu su yi mugun abu, mugun abunsu ya shafi wani. Allah ne yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitina wadda in ta taso ba wai wanda ya zaluncin ba kaɗai take sama, a'a, za ta iya haɗe da wanda ya yi da wanda bai yi ba. Nan sha'anin duniya ne. Sai suka ce sha'anin kabari ya fi kusa ga sha'anin duniya akan sha'anin tashin alƙiyama. Don haka irin yadda ake hallaka waɗansu mutane ba su ji ba su gani ba a nan duniya, in Allah ya so akan, to haka mamaci bai ji bai gani ba, za a iya a kama shi da laifi na waɗanda suka yi mashi kuka. Amma faɗan Allah da ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan laifin wata rai, to wannan ya shafi ranar tashin alƙiyama ne. Wani ba zai je yi wani laifi ba, a zo a kama wani da laifin wani. Kinan kaga nan ma da suka tashi sasanta wannan hadisi da kuma aya, sai suka fita bi salam. To wannan shine sha'ani wanda hanyoyi wanda masu ilimi suke bi sai su magance hadisi wanda zai ci karo da hadisi. To a nan an ce mashi kafirci. Waɗannan ababe in aka ce wannan kafiri ne, yana nuna jinin shi ya halitta za a kashe shi, yana nuna za a raba tsakanin matar shi da shi, yana nuna ba gado tsakanin shi da 'ya'yan shi ko da matan shi. To don haka yana nuna in ya shiga wuta ba zai fito ba. To da yawa kuma za ka ga daga cikin waɗanda suke musulmi ne, wani ba gaira ba sabai kurum zai ga 'ya'yan wani ya ce ka matar tashi ba tana da shige-shige ba, an gata wuri kaza, an gata wuri kaza, wannan ɗiyan ma wa ya san daga ina suke. Hankalin shi kwance zai faɗi haka, kuma musulmi ne, kuma yana yin haka, kuma ya shahadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya soki danganan wani. To ta kaka za ka ajiye mashi irin wancan hukuncin. Musulmi ne, musulmi za a mai rasuwa in ta bige shi sosai, bai ma san me yake faɗa ba, zai zo yana irin ababe irin na jahiliya. To wannan kana iya sa shi cikin 'yan wuta wanda za su dawama a wuta. To lokacin da Ahlus sunna suka kalli wannan ayyuka ne wanda suke suna gangarowa daga musulmi wani lokaci, sai suka ce to wannan kufur ɗin da aka ce ba ana nufin fidda su daga cikin addinin musulunci ba ne. Ala ayyati hal, wannan ya nuna tsanani na waɗannan ababe na kasoki danganan wani, ko kuma a yi mutuwa a rinka kururuwa. Har yanzu yana faruwa, mata ne za su fito akan titi wani lokaci, tana faɗuwa tana tashi ta keta mai ta yi mai, har a yanzu ba wanda da ta hito sintirma in wani abin ya faru, sai mutane ne za su rinka kama ta suna gyara mata tufafinta saboda wane ya rasu. Lalle na'am, shugaba na gida, mai gida yana da dauri a gida. Wallahi uba ko miji ko kwance yake a gida, wallahi ginshiki ne na gida. Wasu ababe da kuke gani na waɗanda aka marasuwa, na tonan asiri, na shiga mawuyacin hali, ba komi ba ne fa, saboda mai gida ya bar wuri ne. Lalle rasuwa ta mai gida Ko rasuwa ta uba ba ƙaramin gibi take bari a gida ba. To amma tare da haka shi addinin musulunci yana son kakka ɗauki zuciyarka ka aza ga wani bawan Allah ko da uwa ce, ka ce in babu shi ba rayuwa, in babu shi na mutu na lalace. Kakka ɗauki rayuwarka ka aza ga uba, ai lokacin da wane bai nan ina za mu saka mu. Kakki ɗauki rayuwarki ki aza ga miji, ki ce in miji bai nan ina za mu sa kaina, na mutu na lalace in wane bai nan. Wannan shine Allah ke ce ma annabi wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Ka dogara akan Allah wanda yake rayayye, wanda shi kuma Allah bai mutuwa. In mijinki ya mutu ya barki, in babanka ya mutu ya barka, in mahaifiyarki ta mutu ta barki, to akwai Allah madaukakin sarki, wa huwa yatawalla salihin. Allah shine ke jibuntan waɗanda suke mutanen kirki. Kai dai zama mutumin kirki, Allah ba zai tozartar da rayuwarka ba. Ko da yaushe addinin musulunci yana son ya sa tsakaninka da Allah ta zamo daidai ne. Ba ka ɗaukar sifa ta Allah ka azama wani bawan Allah. Kenan dogara ga Allah, Allah Maɗaukakin sarki shine zai baka mafita a dukkan al'amuranka. Wannan shi yasa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tashi maraya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗaya daga cikin ababen da malamai ke hasashe, ba wai tabbas ba, me yasa annabi ya tashi ya ɗaga kai bai ga mahaifiyar shi ba? Ya ɗaga kai bai ga mahaifiyar shi ba. Ya tashi tare da mahaifiyar shi, da ɗan lokaci kaɗan ta zo ta rabu duniya da duniya ta bar shi. Hasashe da malamai ke yi na me yasa Allah ya haka, suka ce saboda ya zamo abin dogaran annabi Allah ne kaɗai, bai dogara ga uwa ko uba. To don haka kai musulmi abin da ya kamata ka sa a kanka shine ba wani ɗan adam wanda wai in babu shi ka kaɗe. Na'am, akwai ciwo na rasuwar waɗansu makusanta, amma ba a cewa wai in babu wani shi kenan na gama lalacewa, in babu wani abinci na ya yanke, in babu wani, wannan Allah kenan. Allah kuma madaukakin sarki yana nan a koda yaushe, shi ke ɗaukar nauyin bayan shi. Babu tasmiyatil abdil abiq kafira. Wannan babi ne wanda zai bayanin bawa wanda ya guje, a ce mashi kafiri ne saboda guje wanda ya yi. Zamanin da akwai bauta, ɗaya ne daga cikin lalatattun ababe wanda lalatattu na zamani suka ɗauka suke sukan musulunci da shi. Addinin musulunci ba shi ya kawo bauta ba, a ce ma wane bawan wane ne. A'a, addinin musulunci ya zo ya tar da akwai bayi. Bauta tana zuwa ne saboda yaƙi. Larabawa da mutanen jahiliya mutanen yaƙe-yaƙe ne. Yau in ba a yi da wannan ba, gobe za a yi da wannan. To lokacin da aka rinjayi mutane aka ci su da nasara wajen yaƙi, waɗanda ake kame kewa ɗin nan da mata da sauransu suna zamowa bayi ne. Ana iya a saida shi ya je wani wuri yana aiki.
Mai shi zai sawo shi don ya rinka mashi aikace-aikace. Addinin musulunci da ya tashi yaƙi yayi da wannan bautar, ba sa ta yi ba. Ta ina ya yaƙe ta? Sai aka ce duk wani abu wanda yake na kafara ne, sai ka ji Allah yana cewa fa tahriru raqabatin mu'mina, in kisan kai aka yi kenan. In zihari mutum yayi, ya ce ma matar shi, in har na kusance ki da aure kamar na kusanci mahaifiyata ce, shi ma Allah ya ce fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa, ya yanta baiwa kafin ya zamana ya kusa sun kusanci juna waɗanda aka yi hakan da su. Lokacin da mutum zai yi rantsuwa, sai Allah ya ce fa kaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Nan ma in rantsuwa mutum yayi, yanta baiwa yana ɗaya daga cikin ababe wanda zai yi. Kinan addinin musulunci so yayi a rage bautan nan da yanta bayi da yawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna duk wanda ya yanta bawa, to wannan bawan yana yanta kowace gaba daga cikin jikin shi. Sannan annabi yayi umarni da kyautata ma bayin nan, cewa ‘yan uwanku ne Allah ya sanya su ƙarƙashinku. Duk wanda ɗan uwan shi Allah ya sanya shi ƙarƙashin shi a matsayin yana bawa gare ka, annabi ya ce abincin da ka ci, ciyar da shi shi, abin da ka sa, tufatar da shi shi. Sannan kakka sa mashi, wala tukallifunahum min al'amali ma la yutiqun, kakku sa masu wani abu na aiki wanda ba su iya shi. In ka kuka sa su su yi wani aiki wanda ba su iyawa, to ku taimaka masu. Haka addinin musulunci ya rinka rage bauta, kuma ya faɗi yadda za a yi mu'amala da bayi. Za a iya zuwa daga yaƙi ne a baka bawa a ce wannan naka ne, ko mayaka. Zai yi yiwuwa zuwa kai kasuwa inda ake sai da bayin ka sawo. To abinda za a faɗa a nan yanzu, baitin addinin musulunci ya riƙe ma bawa daraja tashi, ya nuna a yi sauri a maida shi da. Allah ce fakatibuhum in alimtum fihim khaira wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum. In suka nemi ma su biya kansu, su je su nemo kuɗi su rinka biya har su yanta kansu, Allah ya ce fakatibuhum, ku rubuta masu haka ɗin na su je su kawo kuɗi su zamo bayi. In alimtum fihim khairan, in kun san akwai alkhairi tare da su, mutanen kirki ne. Kai ba wannan ba, wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum, kuma taimaka masu da dukiya wadda Allah ya baku dan su zamo ƴaƴa. To in ya zamana ga yadda addinin musulunci ya ce ga waɗanda suke suna shugabanni na bayi, to su kuma bayin menene aka wajabta a kansu? Wannan shine al-Imam Muslim ya ce ga dai babi al-Imam an-Nawawi ya aje tasmiyatul abdil abiqi kafira. To in ka zo ka tsere, mai gidan nan kuɗi yasa ya sauka, sannan shi ke ciyar da kai, shi ke shayar da kai, sannan baka ga wani mummunan abu tare da shi ba, kamar yadda addinin musulunci ya nuna. To ka ce ka tsere kuma ka fita daga cikin yarda Allah. Allah madaukakin sarki na fushi da shi wanda ya aikata hakan. To wannan shine al-Imam Muslim yace haddathana Ali ibn Hujr as-Sa'di qala haddathana Isma'il ya'ni ibn Ulayya an Mansur ibn Abd al-Rahman an ash-Sha'bi an Jarir annahu sami'ahu yaqul, yace yaji yana cewa ayyuma an Mansurin yanzu nan an Sha'abi an Jarir, daga Sha'abi da daga Jarir, annahu sami'ahu yaqul, yaji Jarir ibn Abdullahi al-Bajali yana cewa ayyuma abadin abaq, duk wani bawa wanda ya guje ya tsere ma mai gidan shi, min mawalihi, daga masu gidan shi ya tsere, faqad kafara, ya kafirta, hatta yarji'a ilaihim, har sai in ya tuba ya dawo gare su. Qala Mansur, shi wannan Mansur mai riwaya Ibn Abdurrahman wanda ke riwaya daga Sha'abi, ya ce qad wallahi ruwiya an annabi sallallahu alaihi wa sallama walakinni akrahu an yurwa anni hahuna bil Basra. Yace wannan magana da nake faɗa muku cewa Jarir ya faɗe ta, ai kun ji sai ce annahu sami'ahu, ai ya ji Jarir yana faɗan wannan magana. Yace wannan magana ba daga Jarir take ba, balle ya zamo hadithi ne wanda yake mawquf, a annabi ne ya faɗi wannan magana. Walakinni akrahu, sai dai ina kin an yurwa anni hahuna bil Basra, ban sanya zamana wannan hadithin na faɗe shi na dangana shi ga annabi sallallahu alaihi wasallama ina a gari na Basra wanda yake akwai khawarij da yawa a ciki, wanda su kuma khawarijawa su da ka aikata laifi kawai ka zama kafiri. Kenan wannan mai riwaya Mansur ya ce an rawaito daga annabi, shi Jarir daga annabi ya rawaito wannan hadisi, amma sai na dakatar da shi daga wannan Jarir din kawai, ban ce annabi ya ce ba. Dan me? Dan kai ya zama da ni ne na rawaito wannan hadisin, khawarijawa su ɗauki wannan hadisin su rinka aza shi ga muminai musulmi. Su mutum wanda yake khariji, da ka yi ƙarya ka zama kafiri, da ka aikata wani abu nan laifi kai kafiri ne, kuma za ka shiga wuta, kuma in ka shiga wutan nan ba za ka fito ba. Su mu'tazilawa, su murtakibul kabira a wajensu, su cewa suka yi kakkace mumini ne, kakkace kafiri ne, shi tsakanin manzila bai na manzilatai ne yake, shi ba mumini ba, shi ba kafiri ba. Kaga a nan a duniya kenan mu'tazilawa sun sha bamban da wanda suke khawarij a nan, suka ce shi dai ba a ce mashi kafiri ba a ce mashi mumini. Su kuma khawarij suka ce kawai kafiri ne, duk wanda ya aikata laifi kafiri ne. Amma in aka je lahira, khawarij sun ce sai ya dawwama a wuta, su ma mu'tazilawa sun ce sai ya dawwama a wuta wanda ya aikata aiki babba. To ka ji hikima ta malami, wannan hadithi annabi ya faɗe ta, ya faɗe shi. To amma da yake zai ba wasu dama na su ɗauki wannan magana su rinka aiki da ita ba yadda ya kamata ba, sai ya ƙi dangana ta ga annabi. Saboda a Basra akwai khawarij, ayyaki wanda aka yi na tsakanin Muawiya da Ali ibn Abi Talib, ai shine ya fitar da khawarij. Da aka ce a zo a sasanta, a sa wasu su yi hukunci, sai khawarij suka ce la hukma illa lillah, ba wani mai hukunci sai Allah. Dan haka da Ali ibn Abi Talib din da Muawiya din dukkan kafirai ne da wanda ke tare da su. Nan a Basra ne kenan, nan ne ma khawarijanci ya tashi. A wani wuri ana ce masa Siffin, akwai waqa'at Siffin. Siffin wuri ne, ba wai saffai ne ba ne kawai da zaka ji wasu suna cewa. Wannan wuri an samu khawarij, idan mu'tazilawa ba su ma a nan wajen suke. Basra tana ɗauke da mu'tazilawa. Kenan wannan malami sai ya ce kai ya zama na an ji wata magana daga gare ni wadda za a dangana ta ga annabi kuma a yi aiki da ita ba inda ya dace ba. Wannan shine hikima. Ba wai kana ɗauke da ilimi ba, a'a, a yaushe za ka faɗe shi, shi wannan ilimin, kuma suwa za ka faɗa mawa, kuma ƙaƙa za ka faɗa musu wannan ilimin.
Ilimin ne, Allah ne ya faɗi abin, annabi ne ya faɗi abin, amma ina ne ya kamata ka faɗi wannan abu? Shin wurin da ka faɗe shi wuri ne wanda ya dace? Lokacin da ka faɗe shi lokaci ne wanda ya dace? Mutanen da ka faɗa mawa ya dace ka faɗa musu irin wannan abu? Duk lokacin da malami bai kula da irin wannan, to za ka ji irin abin da kake jin a zamanin nan. A yi ta kwaɓa, ana faɗin abu yana tada balbala a cikin mutane. Ali bin Abi Talib ya ce, ma anta bi muhaddithin qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana fitnatan ala ba'dihim. Bayan da za a yi ka zo ka faɗa wa mutane wata magana wanda hankulan mutane bai kai su iya gano wannan abu ba, sai abin nan da kake faɗa musu ya zama fitina ga su waɗannan mutanen. Wannan yana cikin muqaddima na Sahih Muslim. Kinan duk malami dole ya kula da ina zai faɗi magana, a wani wuri zai faɗe ta, a wani zamani zai faɗe ta, su wane ne zai faɗa mai ita. Shin za su fahimce shi irin yadda yake nufi ko ba za su fahimce shi ba? Darasi da za a zo wa a ba 'yan jami'a ba ɗaya yake da darasi wanda za a zo a tarda gama garin mutane a ba su shi ba. Kai 'yan jami'a wanda suke lisans, karatu wanda za a ba su daban yake da wanda suke dirasatul uliya, suke majistir ko doktora. Dole sai an zo da daidai yadda hankalin mutum ke iya ɗauka, to sai ya zama da an sha an samu dacewa. Suka ce ghiza'ul kibar summu sigar, abinda za a ba manya ya gina jikinsu, to in aka ba yaro guba ne kashe shi za su yi, kashe yaro zai yi. Ta don haka sai an yi mura'ati ɗin irin wannan, haka malamai suke kiyayewa. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce, ina ɗauke da jaka ta ilimi guda biyu, ya ce ɗayan na gama yaɗa ta, na faɗa mutane annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza. Ya ce amman jaka guda kuma da zan faɗe ta, ya ce da an yanka wannan makoshin da kuke gani. الإمام مسلم يتي حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا حفص بن غياث عن داود عن الشعبي عن جرير قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. كاجي وتهنيكم رواية حديث kaji abinda al-Mansur wannan ya faɗa, wanda ɗaya daga cikin ruwa na hadithin da ya gabata, da ya ce annabi ne ya faɗi magana, kaga nan an dangana magana ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma min abdin abaq ha fa eh ayyuma abdin, duk kowane bawa abaq ya guje ma mai shi ya tsere, faqad bari'at minhu dhimma, alkawari na Allah ya kuɓuta daga gare shi. Allah bai alkawarin zai tsare shi ba ko ya kiyaye jinin shi, a'a wannan ya bar hanya. Al-imam Muslim ya ce da haddathana Yahya ibn Yahya qala akhbarana Jarir an Mughira an ash-Sha'bi qala kana Jarir ibn Abdullah yuhaddithu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama. Jarir da yana labartawa daga ma'aiki ya ce idza abaqa al-abdu, in ya zama da bawa ya guje ya tsere, lam tuqbal lahu salatun, ba a karɓar sallar shi. In ya guje ba a karɓar sallar shi. Akwai wasu laifuka wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya labarta cewa waɗanda suke yin shi ba a karɓar sallarsu. Ɗaya daga ciki, bawa wanda zai tsere, mai gidan shi ya sa kuɗi ya sawo shi, ya zama da ya tsere ya bar mai gidan nashi, sallar shi ba a karɓa.
Mutumin da zai zo ya sadu da mace wadda cike jinin al'ada, ko ya zo mata ta dubura, shi ma wannan ba a karɓa sallar shi. Mutumin da zai je wajen boka wanda zai bashi labarin za a yi kaza a gobe a wuri kaza lokaci kaza kaza zai same ka, za ka samu abu kaza, za ka rasa abu kaza, mai duba, sannan ya gaskata abin da ya faɗa mashi, shi ma ba a karɓar sallar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna kwana 40. To an ce ka yi sallah, an ce kuma ba ka karɓa. Wannan sallah in ka yi, an umarce ka da dole sai ka yi ta, ko kawai ka bari tunda ba a karɓa. Wannan sallah in ka yi ta ta yi ko ba ta yi ba. Wannan shine malamai suke bayani akan cewa abu yana iya zamowa ya inganta amma ba a karɓe shi ba. Wannan shine ya kamata dukkan mai ibada ya tsorace shi. Lokacin da za ka zo ka yi sallah, kana ka yi kabbara harama daidai yadda annabi yake yi, ka yi ruku'i daidai yadda annabi ke yi, ka taso daidai yadda annabi ke yi. In malamin fiqh ya kalle ka, ya kalli sallarka, sai ce salatuhu sahiha, sallar shi ta yi daidai. Wannan ke nuna an karɓi wannan sallar kenan. Don haka malamin fiqh abin da zai iya gaya maka ya ce sallarka ta yi daidai kurum, amma ya ce an karɓi sallarka, ba wani makhlukin da zai iya ce maka an karɓi sallarka, sai Allah shine ya san ya karɓa ko bai karɓa ba. To don haka as-sihha shay'un wal qabul shay'un akhar. Kai ibada a ce tayi wani abu ne daban, kai ibada a ce an karɓa wani abu ne daban. Don haka masu hankali ba wai sallar ta inganta ba ta yi ake suke mai da hankali kanta, shin an karɓi sallar? Ba wai azumi ya yi ba, saboda da ka kame daga ketowa alfajiri zuwa magrib faɗuwar rana, mai kallon ka faƙihi sai ce azumin ka yayi, amma azumin ka an karɓa, wannan ba wanda ya isa faɗa maka shi cikin malamai. To don haka masu hankali suna mai da hankali da cewa Allah ya karɓi wannan ibadar ta ko bai karɓa ba, ba wai ibadar ta yi kaɗai ba ko ba ta yi ba. Don haka kaga wanda bai san Allah sosai ba, in azumi ya zo zai riƙe bakin shi, ba zai sha abin sha ba, duk abin da ake ba a yin shi sai ƙi, amma zai iya zuwa ya yi da mutum, zai iya zuwa ya yi maganganu wanda suke ba masu kyau ba, zai iya aikata sharri, zai iya yin cuta, ba ruwan shi. Bai san cewa waɗannan ababen wanda yake yi ba, ya maci ya sha ya fi alkhairi gare shi, saboda zai san cewa azumin shi ya kare, ya je ya yi wani. Amma lokacin da za ka yi da wani, azumin ka zai iya lalace. Wannan shine Ibnu Hazm yake kan shi. Dan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man lam yada'a qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi hajatun min an yada'a ta'amahu wa sharaba. Duk wanda bai bar abin da bai kamata ba da faɗan abin da bai kamata ba, to Allah bai bukace da ya bar cin abinci, bai bukace da ya bar sha. Barinka da abinci Allah bai amfanuwa da komi. Allah yana son ka kiyaye dokokin shi kawai. To wannan shine ke bambanta maka abin da ya kamata mutane su fahimta, shine su mai da hankali wajen Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Aka ce magabata in watan Ramadana ya wuce za su rinka roƙon Allah wata 6 Allah ya karɓa musu azumi wanda suka yi na Ramadan. Wannan kuma shine sunna ta annabawa.
Annabi Ibrahim, Allah ne ya gwada mashi inda zai aje ɗakin Allah, da shi da Ismail, ya ce kuma su zo su gina ɗakin Allah. Suka zo suka gina irin yadda Allah ya ce su gina shi. Amma tare da haka sai suka ce, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Allah, ka karɓa wa wannan aiki da muka yi, dan kana jin dukkan maganganu kuma kana sane da dukkan ayyuka. Kinan ya kamata wannan ya zamo shine addu'a ta musulmi da zai aikata dukkan wani aiki. Ba ka yi ba kana ganin kawai an karɓa kenan, ai aljanna sai mun shige ta. A'a, roki Allah ya karɓa maka. Annabawa ba su amintu ba daga ayyuka wanda suka aikata, sai sun riƙa roƙon Allah ya karɓa musu. Lokacin da faɗan Allah madaukakin sarki ya sauka, walladina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, wai waɗanda za su aikata abin da suka aikata sai ya zama na zukatansu kuma suna cikin tsoro dan za su koma ma Allah. Aisha radiyallahu anha ta tambayi annabi, ta ce, ya ma'aikin Allah, shin waɗannan su ne waɗanda suke sata, suke zina, suna tsoron su haɗu da Allah ya kama su? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ina, ba su ba ne waɗannan, ai waɗanda za su aikata aiki na alkhairi ne, suna gudun kai ya zamo Allah bai karɓa masu wannan aikin ba. Karɓa aiki dai abu ne wanda yake yana da muhimmanci. Duk bawan da ya guje mai shugaban shi, to ba a karɓan aikin shi. Wai har lokaci ya ƙare, abin dai sai a hankali. Don haka a nan za mu dakatawa sai sati mai zuwa in Allah ya yi rai. Kama naltaqi, nastawdi'u Allah dinakum wa amanatikum wa khawatim a'malikum. Ala khairin naltaqi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin.